Taken sanata a North West da Ladirin ana sai da latu birni da karkara shi ne zaki. Dallatin Ringim ɗan Audu damuna ta yi albarka. Kowa na murnar irin abin da kai yi wa al'umma. Manoma har kullum suna faɗin da kai suka amfana. Matasa na ta faɗin irin ka babu ku ne alheri. Na je gun da tije sun ce da kai da su sai san barka. Dallatin Ringim yau al'ummar ƙananan bayan ka.
Jama'a masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da saduwa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Kyan Alƙawari. Masu sauraron mu, a shirin da ya gabata mun kawo muku shiri da karamar hukumar Ringim, a inda muka leka da ku garin Beguwa da kuma garin Kuka Kuturu, ko ji yadda suka amfana tashoshin samar da ruwan sha haɗi da masallacin Juma'a. Dukkanin jama'ar yankin suka godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin da su santa Dalla da Abdullahi Sankara. A shirin na yau kuma za mu leƙa da ku shiyar ƙaramar hukumar Gagarawa, a inda a ƙaramar hukumar Gagara da sun gusanta Dalla da Abdullahi Sankara ya samar da aikace-aikace iri daban-daban, musamman a shekarar ta 2020, a inda aka samu musu da tashoshin samar da ruwan sha a ciki da wajen ƙaramar hukumar Gagarawa da kuma bohol, wato tuka-tuka kenan, a rigage da kuma burtulai domin Fulani su amfana da ruwan sha na yau da kullum. Babu shakka da sun gusanta Dalla da Abdullahi Sankara wannan shekara ta gabata ta 2021 an jiyo da baya an duba guraren da suka dace kuma suka cancanta a sake samar musu da tashoshin samar da ruwan sha, an inganta su da tashoshin samar da ruwan sha a garuwa daban-daban matsakaita, a inda za mu leƙa da ku a lungu da sako domin su yi godiya da fatan alkhairi. Haka kuma da su gusanta Allah da Abdullahi Sankara a shekara ta 2021 ya samar da maternity, wato cibiyar karɓar haihuwa a garin a Medu wadda ke karamar kuma Gagara. Su ma za mu leƙa domin su yi godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin da su gusanta Allah da Abdullahi Sankara. Babu shakka kamar yadda kuke jin mu a shiyar karamar hukumar ta Gagarawa, za mu fara da garin Madaka, wadda a garin Madaka shi ma na ƙarƙashin karamar hukumar Gagarawa, su ma sun amfana tashar samar da ruwan sha domin inganta su da harkokin samar da ruwan sha. Ina tare da bulaman wannan gari, wato uban kasa, wanda da shi za mu fara, zai mana bayani dangane da yadda suka amfana da wannan tashar samar da ruwan sha wajen inganta su bisa jagorancin da sun gusa ta Dalla da Abdullahi Sankara. Mai girma uban ƙasa, da farko za mu so mu ji sunanka da kuma matsayinka.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina mika godiya ga Allah madaukakin sarki, tsira da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sunana Salisu Musa Mulama Madaka a Arewa. Wannan aiki ƙwarai mun ji daɗin wannan ziyarta tamu da kuka yi, saboda wannan cibiyar ruwan sha da Sanata Abdullahi Sankara ya samar mana a nan garin Madaka. To dama wannan ba bakon abu ba ne, dama a baya ma ya zo ya samar mana da wata cibiyar ruwan yan ga ta shan yamma. To saboda haka mun saba, mun san shi ba tun yau ba. Saboda haka aikace aikacensa sai dai mu yi fatan addu'a da Allah sa alkhairi, Ubangiji Allah ya sa ya fi haka. Muna godiya ƙwarai da gaske. Kaga dai yanzu mu matsalar ruwa a nan garin Madaka he tarihi muke ji, dan gaskiya ba mu da matsala. Yanzu musamman ma mutane wasu masu gida da fili a gidajen su suke budewa wuri su yi hinge, su tare dabobinsu, kuma su yi lambu a gurin. Yanzu haka a nan garin zan zagaya da kai lambu lambu wanda aka yi na noman rani, salad ga nan yanzu a nan garin za a cira a ci, da wannan kabeji da albasa da tumatir. Ba ruwanmu da zuwa gujin yanzu mu je mu nemo. A nan garin Madaka muke samu sakamakon isasshen ruwan sha da Allah bamu. To muna godiya ga Sanata Abdullahi Sankara, muna ƙara masa godiya, Ubangiji Allah ya sa kujerarsa ta yi gaba, muna masa fatan alkhairi. Dan gaskiya Allah ya taimake mu, Allah ya yanke mana wahalar ruwa, Ɗanladi Sankara ya yanke mana wahalar ruwa. Yanzu wannan gari nake gaya maka, duk girman garin da nake gaya ma ba inda ruwa da can ruwa za a ce nan unguwar ya je, nan unguwar bai je ba, amma yanzu ba mu da wannan korafin, ko ina ruwa ya kai. Kuma yanzu idan kana buƙata zan zagaya da kai gurin da ake noman rani guri guri da dama a cikin garin nan. To muna mika godiya ga Allah, muna masa godiya da wannan gwamnatin bisa jagorancin mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya sanya alkhairi.
Sanatan mu Dallatu ya gagari masu shashatau, Alladin na Sankara a ƙasar Masirinka a yau ake.
Farin sanata mu Dallatu ka gagara masu shashatau, Ɗanladi na Sankara, jama'a ta ƙasar mu irin ka yayi.
Kasancewar a daidai wannan lokaci da muke tattauna da kai a wannan gari na Madaka, kamar yadda ka ambata da sun ta Allah da Abdullahi Sankara ya samu ku da ta samar da ruwan sha a baya, kuma a yanzu ma aka sake samu ku da sabuwa ga tanan kuna amfana, kuma dukkanin wannan gari kun wadata da ruwa. Kafin a samar, a wane ne kuke ciki?
A gaskiya da can a baya gaskiya muna shan wahalar ruwa. Saboda da ko ma inji da lafiya, yau da lafiya, gobe ba lafiya, kuma wani lokaci mai ma zai iya yanke mana saboda garin ne da yawa. Saboda haka idan aka kawo man kwana 20 da wata mai ya ƙare. To amma yanzu da aka haɗa mu da solar nan, ba mu da wata matsala ta ruwa. Kamar yadda ka gani kai kanka heda ne, ga ka gani ga hannun ruwa ko ina mutane suna ɗauka yana zuba haka. Eh, yanzu ba mu da matsalar ruwa. Da kan a baya an sha matsalar ruwa, amma yanzu babu. Dan ba na mantawa a 1984 garin nan idan ka zo noman rani ake ko ina a bayan gari. To yanzu ma muna kira ga mai girma Ɗanladi Sankara da su turo a farfado mana da wannan noman rani namu, saboda an zo an tona rijiya, an zo an yi ɗakin inji, an kuma zo an yi rezabuwa inda za ki tara ruwa. To saboda haka muke buƙatar wannan aiki a ci gaba da shi, saboda in Allah ya yarda zai hana mutanen mu tafiya su je su yi a taɓa a kudu ana musu walakanci. To muna fatan wannan za a duba mana wannan matsala tamu. Eh, matsalar gari, ruwa na gari yanzu ba mu da matsala, amma nan na noman rani shi muke kira ga gwamnati, aikin namu ƙarahe ne. An zo an yi hanyoyin ruwa, an zo an tona rijiya, an zo an yi ɗakin inji, an zo an yi rezabuwa matalar ruwa. To yanzu abin da muke so a zo a ƙara mana rijiyoyi, a sa mana sola yanda ruwa zai ke zuba a wannan rezabuwa, mutane suna noman rani. Wannan yaran mu da suke tafiya suna a caɓa ba alkhairi ba ce. Mun fi so a ce yaran mu suna gida, duk lokacin da suka tashi za su samu dan abin da za su yi buƙata, su yi wa iyalansu buƙata. Eh, da wannan nake cewa Ubangiji Allah saka da alkhairi. Madalla, na gode.
Bincika tarihinsa kama sanin ba tamkarsa. Ku ne ma shaida don ku kuke faɗa ko kun nisa. Je ka ƙasar Ringim Gumel ka zaure ɗin ba tamkarsa. Shi ne ya aiki kama da zuciya in za ku tuna.
Ga taken sanatan Jigawa North West, wane yaro. Dallatin Ringim, ka ja ka kai mu dodon PDP.
Masu mu, mai girma uban ƙasa kenan Salisu Musa, wato Bulaman Madaka kenan, a inda ya godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin da su ta Ɗanladi Abdullahi Sankara kan namijin ƙoƙarin da ya samu musu da cikin samar da ruwan sha guda biyu wadda suna amfana na ruwa na yau da kullum. Babu shakka masu mu, kamar yadda kuke jin mu a daidai wannan lokaci, za ku fara jin mu da jama'ar wannan gari a inda za su yi godiya da fatan alkhairi kan aikace-aikacen da suka amfana bisa jagorancin Sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara. Ina tare da wanda tijo, malam, suna?
Sunana Bulama Salihu Muhammad Madaka.
Haka.
Yawa, ni ne nake wakiltar hakimi a nan gundumar Madaka.
To a mai girma wakilin hakimi, kasancewar a daidai wannan lokaci kamar yadda ka ji mun tattauna da bulaman wannan gari, ya godiya da fatan alkhairi bisa aikace aikacen da kuka amfana a wannan gari. Ya ka kalli muhimmancin wannan aikace aikace na inganta ku da aka yi da tashoshin samar da ruwan sha?
To alhamdulillah, wannan abubuwa da zamu gani sai mu yi godiya ga Allah mu kuma godiya shugabannin nan, domin gaskiya da gudunmawarsu muka samu kanmu akan harkar ruwa, domin da garin a yanayin ruwa mun kai yanayin da kamar mu fita ƙauyuka mu je mu ɗauko ruwan da zamu sha. Har ta kai idan an zo kan layi ana faɗa ana doke-doke, amma yanzu duka Allah ya sauke mana, shugabannin da taimakon su da taimakon Allah mun samu sauƙin haka, domin yanzu matsalar ruwan Allah ya sauke mana, kuma duk da taimakon su ne da gudunmawarsu. Saboda haka muna godiya mutuƙa da gaske, da fatan Ubangiji Allah ya ɗauka su, Allah kuma ya ƙara musu darajar su da likafin shugabancin su. Muna fata Ubangiji Allah ya taimake mu, ya taimaki jama'ar mu. Kuma muna fata wannan gudunmawa da muke nema ta harkar noman rani a garin nan, to Ubangiji Allah ya sa manyan nan su zo su dube mu da gudunmawarsu, su zo su buɗe mana wani aikin noman rani da muke fama a yi.
Haka ne. Kamar yadda ka ji mun ambata da su kusan ta Ladi Abdullahi Sankara ya samu muku da wannan tashoshin samar da ruwan sha. Me zaka ce da shi?
To alhamdulillah, Abdullahi Sankara ya mana gudunmawa kahi kahi, domin a garin nan ya samar da sola, wannan ita ce kahi ta uku wanda yake da gudunmawarsa shine ya zo ya sa aka gina mana. Mu ba mu san sola ma a lokacin sa, domin shine mutumin na farko da ya fara taimakon mu akan harkar gina ruwa, akan harkar sola. Kuma alhamdulillah mun ci more ruwan nan muna ci. Saboda haka mu wannan sai dai mu ce Ubangiji Allah ya kara masa likafarsa, domin wannan aikin sola mun ga muhimmancin ta. Yanzu wannan sola da muke tsaye a gindinta wanda ya mana kwanan nan, kaga dai jarkoki ne ga sunan da jama'a kala kala su da yara da manya sun zo su akan ɗaukar ruwan wannan. To wannan al'amarin da aka yi mana muna godiya da shi kuma muna farin ciki, muna fata Ubangiji Allah ƙara ɗaukaka sa. Wannan shugabanci nasu Allah ya sa ya zama mai tsawo bakin iya rayuwar mu. Ubangiji Allah saka alkhairi, Allah saka alkhairi.
Masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, har zuwa yanzu dai muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya dangane da nuna farin cikin su da godiya ga jagora, wato sanatan Arewa maso Yamma mai wakiltar Jigawa ta Arewa maso Yamma mai ɗauke da masarautu uku, ƙananan hukumomi 12. Distinguished Senator Ladi Abdullahi Sankara ya samu su da tashin samar da ruwan sha, kamar yadda koji suna godiya da fatan alkhairi. Ina tare da wanda tijo, malam, suna?
Badamasi Ciro.
Malam Badamasi Ciroma, Kamar yadda ka ji mana tattauna dangane da nuna farin ciki ko da godiya bisa jagorancin Sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara kan namijin ƙoƙarin da ya yi na samun kurtashin samar da ruwan sha. Me za ka ce dangane da wannan aikace-aikace da aka yi muku?
Mai girma sanata, ni ne Badamasi Ciroma da nake cikin garin Madaka, tsohon ciyaman ɗinka lokacin SDP. Mai girma sanata, jama'ar Madaka ko jama'ar mazaɓar Madaka, zan yi bayani akan abin da kai mana, musamman ma a mazaɓar mu ta Madaka. Na farko, kamar yadda mai girma wakilin hakim ya yi bayani, yi haka ne, kuma yadda ka zo kai mana wannan aiki muka sha roman dimokuraɗiyya, haka a cikin mazaɓar mu garin kaƙi aiki, yadda aka gina solar nan ta Madaka, haka ka je ka aka yi wannan aiki. Kuma jama'ar Madaka, ko in ce jama'ar mazaɓar Madaka, a mamadinsu, a mamadina na ward chairman da nake cikin garin Madaka, ko da dai a yanzu a 'yan takaitaccen lokaci na zama marabus, amma 100% mai girma Sankara muna tare da kai, 100% mazaɓar Madaka tana tare da kai. Ya mai girma, ya mai girma, zaman da muka yi da kai a Kano a gidanka, muka miƙa kokenmu, wanda duk shugabannin nan ka tara mu suka zaure ina ne iya dai mazaɓarka, mun zauna da kai, na ce Allah taimaki gonan gobe, Allah ya ƙara ɗaukaka. Kuma na ce ma daman kai ƙare aiki ne, ka ƙare, sai dai mu ci gaba da addu'a Allah ya ma jagora. Kuma in Allah da kai ne gwamnan gobe, in dai Allah ya yarda kai ne gwamnan gobe, ka yi taka, ka yi ta rago, ka yi ta mai ƙaramin ƙarfi, tsakaninmu da kai Allah saka da alkhairi, Allah kuma ya ji kan iyaye da kakannu, Allah ya ƙara ma ɗaukaka. Su ma ma'aikatan gidan rediyon nan da suke yaɗa manufofinka, Ubangiji Allah saka musu da alheri, Allah ya saka musu da alheri. Mu kuma muna nan 100% muna biyo ka da addu'a. Allah sa ka zama gonan gobe, kuma Allah sa ka kallace mu da idan rahama. Ko in za alhamdulillah mun yi wa Allah godiya. Ni ne Badamasi Ciro Madaka, 100% muna tare da kai.
Masu sauraron mu, Malam Badamasi Ciro kenan Madaka, a inda ya yi fashin baki dangane da ɗimbin aikace-aikacen da suka amfana a shiyar karamar hukumar Gagara da kuma garin Madaka. A yayi godiya da fatan alkhairi. Kafin mu ci gaba, a karɓi wannan sako.
Kuce da wace nama gurin maharba, kaga nama ba zan ci dankali ba, to ga farar inuwa ya ba ma fake ba.
Don Allah, ka taɓa.
Na'am baba.
Ai na ka samu ruwa haka.
Baba, Dallati is working.
Dallati is working.
Farin jini kun fa ku nake tarabba.
Magajin ƙaura.
Baba.
Yanda ruwa ya zama gwal a garin nan, ai na kuka je kuka ɗebo wannan ruwa?
Baba, Dallati is working.
Uwar gida. Dallati is working. A'a, ka taɓa. Magajin ƙaura.
Baba.
Ai Dallati is working, uwar gida.
Kwarai ma ku baba, Dallati is working.
Ban gane Dallati is working ba, mai gida.
To alhamdulillah, abinda ake nufi Dallati is working wata kalma ce ta alkhairi. Idan kin ji an ce Dallati is working, wato Sanata Ɗanladi Sankara, irin ayyukan alkhairi da yake mana a yankin mu. Kin ga Sanata Ɗanladi Sankara, birni da ƙauyuka yanzu an daina wahalar ruwa, ko ina ya tona bohol. Maganar makarantu, ko ina yanzu Dallati is working, an ƙara ajujuwa.
Dallati is working.
Yanzu maganar ɗalibai, ya ce yara gaba ɗaya kowa ya koma makaranta.
Dallati is working.
To shi yasa ba abin da za mu cewa sanatanmu, ubanmu Ɗanladi Sankara, Dallati is working, sai alkhairi. Dallati is working, Dallati is working.
Gaskiya ta zo ya ba zan faɗe ba.
To madalla. Babu shakka masu sauraron mu, zuwa yanzu kamar yadda kuke jin mu, muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya dangane da nuna godiyarsu da fata alkhairi. Ina tare da wani bawan Allah, malam, suna?
Sunana Rabi Muktar Madaka.
Malam Rabi Muktar Madaka.
Insha Allah.
Ga mu a ta samar da ruwan sha, kamar yadda ka ji an ambata, sanata ne ya samu muku.
A gindinta muke.
To me zaka ce?
Insha Allah ko akwai abin da zan ce.
Haka ne.
Mu da Ɗanladi Sankara sai dai godiya. Kamar yadda muke ganin wannan ci gaba da yake kawo mana, Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma mu godiya a gurin mu ba za ta kare ba da mu da Ɗanladi Sankara. Kuma duk wani burin mu da muke mu ga Ɗanladi Sankara ya ci gaba. Insha Allah. Kuma muna nan akan bakanmu, duk lokacin da ya ce mana ga matsayin da yake so, insha Allah za mu biye masa baya, mu goya masa baya. In Allah ya yarda. Muna godiya, Allah ya saka da alkhairi wannan ci gaba da yake mana. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
A baya an samu ku da tashin samar da ruwan sha, kuma zuwa yanzu ma gashi an sake da baya an sake Samu ku da wasu sabbi ga suna.
Insha Allah.
Eh, wannan aikace aikace kun ji daɗi kuma ya ciyar da ku gaba?
Wallahi tallahi mun ji daɗi. Har ga Allah mun ji daɗi. Yanzu ba mu ba ma, bakin Fulanin da suke zuwa da 'yan gari, wallahi tallahi a wannan sola suke ɗaukar ruwa. Kuma duk abubuwan nan da ake yi tare da baki da 'yan gari muke cin arzikin su. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da
Masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, zuwa yanzu ne muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya. Ina tare da wani matashi. Malam, suna?
Sunana Muhammadu Tasi'u Sha'aibu Madaka. Wanda ake cewa Ola.
Malam Muhammad Tasi'u Sha'aibu Madaka. Kuma akwai Ola a tsakani.
Yawa.
To ga mu a gindin ta samar da ruwan sha, ko in kiya ce Ola ɗin?
Eh, in kiya.
To ga mu a ta samar da ruwan sha, kamar yadda ka ji ambata, sanata ne ya samu muku. Ya ka kalli muhimmanci wani aiki?
To gaskiya ni abin da zan ce a sanata sai dai fatan alheri.
Haka.
Saboda shi ba wanda ya taba a siyasa, ina siyasa, ya ɗauki mashin su kutum ya bani sai Ɗan Ladi Sankara. Duk a siyasar da muke yi, wallahi tallahi mu mun 100% muna goyon Ɗan Ladi. Domin shi mu ni ne shugaban 'yan acaɓa na wadin Madaka. To wallahi tallahi Ɗan Ladi shine ya taɓa ɗaukan babur ya bani kyauta. To saboda haka kwa ba ni ba gudu ba da baya, ko yau ya fito mu muna gabansa. Yauwa, shine abin da zan ce wallahi tallahi. Kuma duk lokacin da na ce matasan nan namu 'yan acaɓa ku fito, in Allah da za a fito.
Haka ne.
To 100% wallahi tallahi muna bayan Ɗan Ladi Sankara.
Haka ne.
Ko yau ko gobe mu ba fashi insha Allah.
To ta ɓangaren wannan aikace aikace, ya ka kalli wannan?
Wallahi aikin wannan mun yi godiya a kansa, domin mu a unguwar mu aka yi. Bayan na unguwar tamu ma an yi a wani guri. Ɗan Ladi Sankara ba ma nan garin ba, duk yankin nan mazaɓar Madaka wallahi tallahi ba inda bai sola ba, kuma mun gani da idanmu. Mun je mun gani. Yauwa, kuma wallahi tallahi inda za ka jima in ka ga mutanen da suke zuwa wannan sololi ɗaukar ruwa, wallahi tallahi da kai ma shaida ne. Yauwa, wannan shine takaitaccen bayanin da zan yi. Wallahi tallahi 100% in dai magana ce ta Ɗanladi, mu ne akan gaba, saboda ba wanda ya taɓa yi wa wani abu muhimmi da muka gani sololi a zo a muku, a zo a muku, a zo a muku, wallahi Ɗanladi Sankara. To insha Allahu 100% kuma nan gaba ma muna buƙatar wa'yansu, kuma mun san za a yi tunda me yin ne. Na gode a matsayinka na jami'in tsaro da ka zo a yaɗa labarai da ka zo ka tabbatar da wannan abu, wallahi tallahi muna godiya, kuma kai ma Allah saka ma da alheri. Yauwa, shine abin da takaitaccen bayani.
Mutane na ta faɗin Jigawa na zuwa sai ɗan Audu. Kowa in ka taɓa da ya ɗago ya ce sai ɗan Audu. Duk wani mai ƙuri'a ya shaida zai baiwa ɗan Audu. To zance ya gare dallatin rantsuwar ka muke da godiya.
Ga taken sanatan Jigawa North West, wane yaro. Dallatin Ringim ka ja ka kai mu dodon PDP.
Masu mu, kamar yadda kuke ji a daidai wannan lokaci, matasa ne muke tattauna da su dangane da a nuna farin ciki su godiya bisa jagorancin sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara a kan namiji wanda ya samu su da aikace aikace iri daban-daban. Ina tare da wani matashi, ya suna?
Sunana Mikael Usman Madaka.
Malam Mika'ilu.
Eh, wanda aka sani da Salaf.
To Salam, ga mu a gindin ta samar da ruwan sha, kamar yadda ka je ana ambata sanata ne ya samu muku da wayancan da aka yi da kuma wannan. Ya ka kalli muhimmanci wannan aiki?
Eh, to gaskiya ne, wannan abu ne mai kyau wanda duk wani talaka da ya jiga jihar Jigawa, tsakaninmu da zaman Allah Sankara dai godiya. Domin me gatan talaka a rayuwa da yanzu ruwan sha. To ni kuwa gama komai. To don haka a dai jihar Jigawa shine garkuwar talakawa. Mun yi da jagorancin sa. Ubangiji Allah ya saka mai alkhairi. Mun ji daɗin mulkin sa. Mun yi godiya, kuma duk wani matashi wanda yake masarautar Gumel tsakanin Emir ɗin Gumel gabaki ɗaya ya so wa Ɗan Sankara, domin shi ya kallaci matasa, ya nawa immigration, kai duk ayyuka da duk wani abu da zai gina rayuwar matasa, Ɗan Sankara shi jagora ne a kansa. To don haka muna mai godiya 100% bisa kuma namijin ƙoƙarin da ke yi da bai fasa ba har yau har gobe, ya kowane lokaci idan akan talaka yake. Dan haka Allah saka mai alkhairi. Da ku kuma yi gabanni ko kuma ce dan jiriya da ka zo domin ɗaukar wani abubuwa kan mai girma da Allah Sankara, Ubangiji Allah mai ka gidan lafiya. Allah saka alkhairi. Muna
Masu sauraron mu, kamar yadda kuke ji, zuwa yanzu dai muna tattauna da jama'a ɗaya bayan ɗaya dangane da ɗimbin aikace-aikacen da suka amfana a wannan gari na Madaka. Ina tare da wani ban Allah. Malam, suna?
Sunana Alhaji Yusuf.
Malam Alhaji Yusuf.
A muna garin Madaka, a wannan gari naku an samar da cikin samar da ruwan sha iri daban-daban, kuna amfana da ruwa na yau da kullum. Ya ka kalli muhimmanci wani abu ta ɓangaren wannan aiki da aka
To alhamdulillah, mun gode Allah, saboda duk irin abubuwan da mutane za su faɗa kan Ɗanladi sun faɗa, kuma sai dai ƙarin bayani, saboda yawa mun san Ɗanladi tun ba yau ba, kuma mun san muhimmancinsa. Saboda haka alhamdulillah muna godiya, kuma Allah saka alkhairi wannan abu da ya mana, kuma Allah kawo ci gaba.
A wannan aikace aikace kafin a samu muku, a wane ne kuke ciki?
A da muna fama da ɗan matsalar ruwa, amma tun da Allah da ya zo mana sola ta farko, ta biyu, yanzu ba mu da wata matsalar ruwa. Kana gani yawa ga ta biyu.
An muku ta farko kuma ga
Kuma duk fulanin da suke nan wajen, wannan solar da kake gani da ita suke ɗauka. To kaga kuma ta uku ma, akwai ta uku ma da aka mana, ni na manta ma.
Akwai ta uku.
Eh, akwai ta uku.
Haka ne.
Wannan kuma ita ce ta uku.
Haka ne.
To saboda haka muna godiya, Allah saka alkhairi, madalla madalla madalla.
Masu mu, kafin mu ci gaba a karɓi wannan saƙo.
Jajirtacce ne kuma mai san al'umma, sannan jigo ne mutane ke bunka.
Duk abin nan da nake yi, wallahi haƙƙin ku ne a kaina. Duk wani aiki na ku, kamar yadda kullum nake faɗa, kun riga kun yi kun gama. Saura da me ku kuke bi na bashi yanzu? Ba ni nake bin ku bashi, tunda kun jefa min ƙuri'a na zama sanata, na kuma sake zama sanata. Saboda haka a can ma da mu ake gwagwarmaya. Ni kaina ina godiya bisa godiyar da kuke yi. Ban cancanci a gode mun ba, hakki ne, dole ne, ya zame mun wajibi an yi muku. Wannan ba wani abu ba ne illa addu'ar ku. Addu'a ce wato muke ganin haske a kowane lokaci. Ina roƙon ku ku ci gaba da haƙuri da junanku. Na tabbatar da cewa tunda Allah yana tare da mu, mun dinga ganin haske kenan. Assalamu alaikum.
Jajirtacce ne kuma mai san al'umma, sannan jigo ne mutane ke bunka.
Masu mu, kamar yadda kuke ji zuwa yanzu na yi kicibis da ɗaya daga cikin jagororin tafiyar Abdulsun ta Ladi Abdullahi Sankara, wadda shi ma zai tofa albarkacin bakinsa a wannan gari na Madaka a domin inganta su da aka yi da tashoshin samar da ruwan sha ɗaya ɗaya har guda uku. Da farko za mu so mu ji cikakken sunanka da kuma matsayinka.
A sunana Garba Muhammad.
Haka.
Garba Yalo aka fi sani na da shi, tsohon ciyaman Miyetti Allah na karamar hukumar Gagarawa, kuma sarkin yaƙin Dallatu Sankara a wannan senatorial North West Local Government 12 a Fulani.
Haka ne.
A har gobe har jibi ina sarkin yaƙin Dallatu Sankara.
Haka.
Dallatu Sankara, abinda zan ƙara gaya ma, kai ta rago, kai ta yaro, kai har ta baban yaro.
Haka.
Ni na ba yaron ɗan siyasa ba ne, tun 1979 nake siyasa har zuwa yau.
Haka ne.
Mun yi sanatoci daban-daban wanda aka yi su akan sani na. Dallatu ban ga irin ka ba.
Haka ne.
Domin Dallatu mutum ne wanda ke ɗauko mutum ya ce, "Yaro, zo in nuna ma kamun kifi," ba ya kamo ya baka ba.
Haka ne.
Domin Dallatu shi yake yin aiki don talaka ya amfana, ba sako zai ba. Dallatu shi ne muka san muna ba shi sako da za mu zaɓe shi ya tafi ya kwana ya tashi da niyyar me yake damun talaka ya yi masa na kyautata masa. Dallatu kuma bai taɓa manta alkawarin da ya yi wa talakansa ba kafin ya zama sanata. Har yau har gobe. Saboda haka ba mu da na biyunsa bare mu samu na ukunsa. A Jigawa State gaba ɗaya, duk inda Fulani suke, in sun ji ina wannan program ɗin, a sa program ɗina a rediyo akan yabon Dallatu, kira na suke suna cewa ya za su yi in haɗa su da Dallatu su gan shi ido da ido ma. Ba kallon su zo su ga aikinsa ba, saboda in dai abin da yake Dallatu, mu Fulani local government 12 nan har da kira mu ya bamu ne bahun taki goma goma a shekara 2, duk shekara har ya bamu bahun taki 10. Kuma ga alherin ruwan sha a jeji da burtalai da jeji da tashoshin Fulani inda suke sauka su kwana, Dallatu ya yi mana ruwan sha. A garuruwa yake yin sola, amma yanzu ma da alkawarin yace har rigage in ya gama da manyan garuruwa zai mana ruwan sha, kuma na tabbata zai yi insha Allah. Kai a burtalai da jejuka inda Fulani suke sauka, ya ce nan gaba ma sola zai mana, saboda abun ya ƙara sauƙaƙa mana. Domin mu a Gagara local government da Badaru da Dallatu sun kawo mana sauƙin ruwa, domin ba talakan da zai ce yau yana matsalar ruwa. Kuma aikace aikace na ci gaban talakawa ba abin da ba a mana. Domin Dallatu Sankara shine yake ba mu taki mu noma da damana, mu noma da rani. Saboda haka Dallatu muna ma fata gwamnan gobe In har ga shugaban kasa muna addu'a Allah kai ka, domin mun son kai ne duk matakin da ka taka, insha Allah rabbi mun san ba za ka manta da talaka ba, domin mun zauna da kai tun kafin ka zama sanata, ka yi mana alkawari kuma ka cika mana. Ba yanzu dai 2023 Dallatu kwanta a gida ma kar kai campaign, campaign ɗinka ya yaɗu a ko ina, duk inda mutum ya duk garin da ka je kawai in an ce Dallatu sai ka duba sama za a ga Dallatu a fili, ba har ya zo ya yi ma magana ba. To anan zan yi salama ina
Kafin kai sallama, a daidai wannan lokaci muna garin Madaka da kai.
Na'am.
Kuma a garin Madaka an samar da tashin samar da ruwan sha ɗaya ɗaya har guda uku. Kuma a cikin jawabin jama'ar mazauna wannan gari sun bayyana cewa a tashin samar da ruwan sha da ya samar, Fulani suna shigowa wannan gari domin su amfana da wannan tashoshin samar da ruwan sha, suna ɗiban ruwa dabbobin su da su kansu amfani da shi. Kai me zaka ce a matsayinka na Fulani?
A ni yanzu a matsayina na Fulani, a yanzu ma da Allah ya sa kayo sammako ba don rana ta yi ba za ka gansu yanzu nan yamma tana yi bayan sallah azhar wajen la'asar za ga Fulani suna zuwa dodo dodo, suna zuwa suna ɗaukar ruwa, kuma suna ba da ruwan sha, suna ba da dabbobin su ruwan sha a nan a Madaka. Domin nan Madaka har noman rani ma suka kirkira saboda wadatar ruwa.
Haka ne.
Suna ɗauka su kai gida kuma suna bai dabbobin su. Yanzu ma haka ina ji nan kudu da gari in ka je za ka tada Fulani suna ɗaukar ruwa tabbas.
Haka ne.
To saboda haka Dallatu Sankara ba abin da za mu yi da kai sai dai mu ce ma Allah sanya alheri, Allah saka da alheri, Allah ƙara ma kujerar da tafi wannan, Allah kai ka ga gwamna ko shugaban kasa ba muna fata in Allah yadda. Domin ni abin da na tabbatar ma kai Dallatu ɗaki ne, in ka riga ka tashi ragaya ba inda za ta zauna, tana makale da kai. Haka muke a nan a jihar Jigawa North West har jihar Jigawa ma gaba ɗaya, domin wanda ba su ga aikin ka ba ma so suke su zo su gani, domin ana kawo mana ziyara ana gani. Fulanin da suke bullowa daga wani yanki ma suna cin sha in muna nuna musu ga abin da Dallatu Sankara suke, har suna ce mana in dai Dallatu zai zo wajejen mu mu nuna masa, ko ran da za mu yi taro da shi mu kira su su gan shi. To saboda haka Dallatu ba abin da za mu gaya ma sai Allah saka da alheri, Allah ƙara shi gaba. Ni ne Garba Yalo, ƙaramar hukumar Gagarawa, tsohon ciyaman Miyetti Allah.
Jajirtacce ne kuma mai san al'umma, sannan jigo ne mutane ke bunka.
Masu sauraron mu, da wannan jawabi na Garba Yalo muka kawo ƙarshen wannan shiri a garin Madaka. Sai dai tun da farko kun ji yadda muka tattauna da mai girma bulaman wannan gari na Madaka, shi ma ya godiya da fatan alkhairi bisa jagorancin Sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara dangane da inganta su da aka yi da tashoshin samar da ruwan sha. Kuma kuma jama'ar garin yankin Madaka dukkanin suka yi godiya da fatan alkhairi bisa aikace-aikacen da aka yi musu kan namijin ƙoƙarin da distinguished Sanata Ɗanladi Abdullahi Sankara ya dube su wajen inganta su da tashoshin samar da ruwan sha. Kuma saboda yanayin lokaci a nan za mu sallama da ku a madadin hukumar kafafen yada labarai ta Rediyo Jigawa da ke Dutse bisa jagorancin manajan darakta Alhaji Mati Ali da kuma ƙungiyar Dallatu Political Network bisa jagorancin Comrade Abdullahi Idris Sankara suka ɗauki nauyin kamun wannan shiri, sai kuma waɗanda suka taimaka min shirin samu zuwa gare ku duka, a madadin su Idris Aminu Ringim ke cewa mu huta lafiya.
Taken sanata a North West Dallatu Ringim, ana sai Dallatu birni da karkara shine zaki. Dallatin Ringim ɗan Audu damuna ta yi albarka. Kowa na murnar irin abin da kai yi wa al'umma. Manoma har kullum suna faɗin da kai suka amfana. Matasa na ta faɗin irin ka babu ku ne alheri.